Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau shirin da ke zuwa muku na da ke ta wannan kafa ta gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shirin Abuja a Yau shiri ne wanda a koda yaushe yake mai da hankali akan wasu al'amura wanda suka mai da hankali a nan birnin tarayya Abuja. Wasu lokuta kuma mukan gayyato muku masana ta ɓangaren mabambanta domin tattauna da su akan wasu al'amura da suka shafi ƙasa. Wasu lokutan kuma mukan gayyato muku masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum domin su yi mana fashin baki akan shi ma wani al'amarin wanda ya taso, wanda kuma ya zamanto ya shafi ƙasa. Wanda kuma cikin ikon Allah yau mun amshi bakuncin wato wani babban manomi, wanda kuma shine babban sakatare a wata ƙungiya ta manoma, wato ta Himma, wato ƙungiyar matasan manoma da ke faɗin ƙasar nan. Wanda kuma ke cewa muna so za mu tattauna ne akan irin rawan da wato matasa, wato irin rawan da manoma suke takawa a ƙasar nan domin samar da abinci a wannan ƙasa. Wasu lokutan kuma akan ma fita da abincin zuwa wasu ƙasashe domin su ma ya kai ga sun amfana. Wannan kuma cikin ikon Allah ni Yusuf Shehu Lukuwar zan jagoran shirin a yau, amma kafin shirin namu ya ci gaba yanzu za mu ɗan yi ratsi, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga ɗan takaitaccen hutun na rabin lokaci. Kamar yadda sanarwa ya gabata, yau a shirin namu na Abuja a Yau, yau mun amshi wani matashin manoma ne, sannan kuma sakataren ƙungiyar matasan manoma wato Najeriya, wato ta Himma Association of Nigeria, wanda kuma muna so za mu yi da hankali akan abin da ya shafi rawar da manoma suke takawa wajen samar da abinci a ƙasar nan da kuma wato wasu ƙasashe. Illa iyaka wannan kuma ba kowa wani illa Alhaji Abdulkarim Usman. Malam Abdulkarim, barka da wannan lokaci.
Barka.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
A to duba da cewar damuna ta riga ta sauka yanzu, illa iyaka na ganin kusan dai yankin da suke noma a wannan ƙasa kusan duk abin da ya shafi shirye na noma wato an riga a ya kankama. Sannan kuma dole shi noma da kake gani wato baya samuwa a sai da taki. Sannan kuma dole an samu wasu canje-canje na abin da ya shafi wayar da kai daga ƙungiyoyi, sannan kuma da abin da ya shafi wato wayar ma da manoma kai na abin da ya shafi samun iri mai inganci, sannan kuma da neman wato maganin da ake ma ƙwari feshi, wato maganin feshi kenan, domin amfani ya zamanto wato ya kai ga wato ya samu bunƙasa. Farko ma dai shi manomi kafin ya kai ga wato ya shuka amfani, wani abu ne ya kamata a ce ya fara zuwa hannun shi?
To, a tambayar naka bata fito min yadda nake tunani ba. Ka yi magana akan ka ce rawar da manoma za su taka a jiha, a ƙasa game da noma.
Samar da abinci.
Game da samar da abinci a ƙasa. To idan kai wannan tambayan, amsan da zan baka shine abubuwan duk a bayyane suke. Saboda in ka ce rawan da manomi ke taka ba, ai duk wani abu da ake samu yanzu na abinci ai daga noman yake fita. Saboda haka ai duka rawar manomi ake rayuwa a kanta. Dalili na kuma a nan shine duk wani abu da ka sani ake amfani da shi yawanci noma shi ake. Yawanci sai an noma sannan a zo a sarrafa shi a mai da shi wani abu. Saboda haka rawan da manomi ke takawa na da yawa. Idan na ce zan fara breaking maka yanzu sai mu yi awa ɗaya ba mu gama ba. Saboda shi manomi impact ɗinsa a ƙasa, zan iya ce maka dalilin manomi ake zaune lafiya. Dalilin manomi ake jin daɗin rayuwa. Dalilin manomi ake samar da tattalin arziki yayi yawa. Dalilin manomi ake samun sauƙin rayuwa. Yanzu halin da ake cikin nan, inda manomi ya samu yadda yake so, ai ba za a shiga ba.
Kamar ya?
Misali, ba na so in dawo baya amma bari in je baya. A lokacin da wancan gwamnatin ke mulki, ai an fito da tsarukan noma suka yi yawa har ya kai matakin da kana zaune zaka ga an yi maka tax ka zo ka karɓi takin kyauta daga gwamnati. Daga baya ka dawo takin bashi daga gwamnati, daga baya ka dawo da abin da ka noma. Wannan dalilin ya saka kowane manomi ya yi sha'awan yin noma. Zan iya ce maka ni first tenure Buhari ne ma na fara sha'awan noma. Saboda lokacin na ga taki ya yi araha. Ana samun shi cikin sauƙi.
Dubu biyar da ɗari biyar.
Ana samun shi cikin sauƙi. Lokacin 55 45 tak agro na ana sai da shi 55 a lokacin. Farko farkon hawan Buhari lokacin da aka fara.
Mulkin Buhari na farko.
Yi to amma yanzu abin da yake faruwa, Ga tsada, ga tallafin bai isa hannun mutane ba.
To me yasa tallafin bai isa ba?
To so kake in ɓaro ta. Abun da nake so ka sani shine tsarin wancan gwamnatin da wannan gwamnatin ba ɗaya ba ne.
Me ya bambanta su?
Abin da ya bambanta su shine wancan gwamnatin tana alaƙa da manoma ne kai tsaye.
Manoma na asali, ba na takarda ba.
Manoma kai tsaye. Wannan gwamnatin kuma tana bin due process kafin ta iso ga manomi. Saboda haka yana da step step da waɗannan suke bi. Waɗancan kuma direct to farmers ake yi. Saboda a lokacin ne aka samu damammaki, kake ganin ƙungiyoyin su ƙungiyar manoma da yawa irin su RIFAN, su waye, su MAN, su NACOTAN sun taka rawan gani. Kuma a lokacin, in za ka yi wa gwamnatin Buhari adalci, a wancan lokacin an yi production. Mutane da suka karɓi kayan, ko da sayarwa suka ta yi a lokacin yadda ake ta cewa ana sayarwa ne, amma da aka sayar ai ba cin taki ake ba ko? Sannan a je a dawo dai za a yi zagaya a zagaya, takin nan sai ya koma gona. Saboda ba cin shi za a yi ba. In dai yana Najeriya, kuma ka taba jin yanzu ana yin taki a Najeriya? Ba cika fidda shi waje ba, saboda Najeriya akwai kasan da takin kansa baya isan ƙasar. Saboda haka ni a gani na, rawan da manomi yake takawa in ya samu abin da ya dace da shi, yana taka rawa a rayuwar gaba ɗaya ƙasa, kuma yana taka rawa kan tattalin arziki.
Na'am. A duba da cewar misali damuna ta sauka, manoma yanzu duk yawanci wato an fara shuka. Tambayar na fara ma a farko cewar shin manomi wani abu ne ya kamata a ce ya fara riƙa farko kafin ya kai ga matakin da ya shuka, ko kuma bayan ya yi shukan amfani ya fito?
Ai manomi mafarkinsa na farko da yake fara yi kafin ya fara maganan shuka shine taki. Yanzu duk manomin da ya cika manomi, tun ana rani lokacin damuna bata sauka ba yake neman takinsa. Ya ajiye, sannan ya san iya girman gonan da zai, saboda ba maganan gona ake ba, don gona akwai ta ko ina. Najeriya tana da land, tana da land da za a iya yin noma da ya kai yana da yawa. You can Google it. Na taba duba mana manta. Amma abin da nake so ka sani shine akwai space a na noma a Najeriya ta yadda baka bukatan ka nemi fili kafin ka nemi taki. In dai kana da taki, to za ka samu fili. Nan ko hanyar Gombe a nan daga Abuja zuwa Jos, ka kama hanya, irin filayen da zaka gani, duk wannan zaka yi noma a wurin. Kawai abin ne maganar insecurity da waye ne yake dan hana, amma wasu wuraren akwai ƙauyuka kusa da su zaka iya noma. To abin da nake son ka sani shine taki ne shine farkon abin da manomi yake so kafin ya fara tunanin me zai noma. Maganar land ba a yin shi.
To duba da cewar ka ce akwai bambanci tsakanin tsarin wannan gwamnati da kuma wato tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na abin da ya shafi wato a tallafa ma manoma, har ka ba da misali cewar lokacin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ana samun taki 4,000, 500,000, har ma akwai wani taki wanda ana cewa taki dan Buhari, wanda ga cikin wato buhun takin ake rubuta adadin wannan kuɗi na takin, wato 5,500.
Da jan rubutu ma kuwa.
Da jan rubutu ma kuwa. Amma duk da dai an da tafiya ta tafiya, wato ba san me ya faru ba, har kusan 9,000 ko 10,000 na ganin wato shi wannan takin wato ya kai. Sai kuma gashi ita wannan gwamnatin irin wannan takin gashi yanzu yana nema ya rufe kusan 40,000, wanda ma ka koma kafin damunan ta sauka har kusan 50,000 wato ya kai. Me yake kawo waɗannan abubuwa?
Wato tashin farashin abubuwa yana da alaƙa ne da matsalan tattalin arziki na ƙasa. Idan na ce zan yi breaking ma wancan matsalar da wannan matsalar, alaƙar su ba sosai ba ne, saboda shi taki ɗin da kake gani yana da alaƙa da dala ne. Saboda akwai chemical da suke importing kafin su yi producing taki, su yi formulating taki. Idan ka zo formulating taki, bayan ka siyo chemical, sannan ka je ka nemi kayan formulating. Sauran abubuwa ana samun su a Najeriya, amma chemical ɗin sai ka fita. To shi yake causing dala ya zama ya yi affecting kayanka. Kuma kaga ƙasar nan yadda ta zama, duty tsada, komi tsada. Saboda haka yake sa abubuwa suna tashi. To don wannan farashin taki da ya koma har wajen 40,000, in ka lura ai ba iya takin ba ne ya tashi, komi ya tashi, hatta abincin da shi kansa kai, har kuɗin noma ya tashi. Da ke ɓangare na noma zan gaya maka, kuɗin abinda za a maka 6,000 yanzu sai an maka 20,000.
A zamanin Buhari za maka shi 6,000 a gona, yanzu za ka je ka biya dubu ishirin a kan shi.
Ko ma 5,000 ko huɗu.
Saboda yanayin rayuwar yadda ta sauya, komi ya yi tsada. Wannan shi ya jawo kake ganin manoman kansu ba su jin daɗin tafiyar. Kuma gwamnatin, ita gwamnatin, tsarin da ta ɗauka, ni kam a ganina in za a sauya shi a mashi kwaskwarima ya fi.
Canza mai fasali.
Saboda yanda ake tafiyar da abun ba yanda ne ake tunanin za a samu nasara ba. Tambaye ni dalili.
Me dalili to?
Abun da yake faruwa shine, a lokacin Buhari, kamar yadda na gaya maka, ana alaka da manoma ne direct.
Kai tsaye.
Lokacin Buhari kuɗin kawai aka famfa a Central Bank, sannan manoma za su zo su nemi kuɗin a matsayin bashi, sannan su je su yi production su kawo wa Central Bank abin da suka yi producing, sannan Central Bank ta gaya wa gwamnatin ƙasa cewa mun samu production kaya kaza, kuɗin mu kaza ya samar da kaya kaza. Yanzu kuma fa sai aka kawo kuɗin, aka kawo shi ƙarƙashin Ministry of Agriculture. Sai aka ce to do haka ne ya dace. To amma in ka tsaya kai nazari, me yasa shi Buharin ya canza tsarin ya dawo da shi irin wancan? Saboda akwai wani dalili a ɓoye wanda mu ba a faɗa mana ba. Yanzu kuma an sake dawo da mu, still ba a gaya mana dalilin da aka bar can ba, an sake dawo da mu nan. So gaskiya muna shan wahala wurin samun abu a wannan gwamnatin, mu a matsayinmu na manoma. Idan ka zo da ƙungiyanka yanzu, kafin ka samu kaya, kamar mu yanzu Kamar mu yanzu ƙungiyarmu na Himma Youth Farmers Association of Nigeria, zallan matasa ne muka shirya kanmu, muka yi structure dukka ƙasa, muka fito muka samu farmers da suka kai, wanda muka tantance su masu gona suka kai mutum 56,000, wanda across state, across 19 state nan muke da su, wanda real farmers fa, wanda aka je ƙauye aka gan shi aka yi capturing ɗinsa.
Ƙungiyar manoma kenan.
Mu ne muka zo da irin wannan shirin, amma har yanzu ba a ce mana ga kaya ku raba wa manoman nan su yi production ko kyauta ko bashi. Abin da ya kamata a mana tun a baya kamata a mana har yanzu.
To amma wannan tsare-tsaren naku, kuna ganin cewa gwamnati ta san da shi?
Ai mun jima muna magana a gidajen TV, sannan mun jima muna capturing duk wani DSS na kowane jiha, duk wani police, duk wani civil defense, duk wani Ministry of Agriculture na kowane jiha, 19 northern state ɗin nan. Zan iya bugan ƙirji in ce ya san maganar Himma Youth Farmers Association of Nigeria. Dalili na kuma shine mun kai musu notification letters kafin mu yi aiki a jihohinsu, saboda za mu sanar da su cewa za mu yi capturing manoman gaskiya, saboda muna da project da za mu yi da su. A yanzu mun samu partnership da wani kamfani, to amma kamfani ne shi ma riba zai nema. Ba za mu ƙi ba idan gwamnati ce ta bamu, zai fi mana daɗi, saboda gwamnati za ta yi don talaka ne, kamfani zai yi don riba ne.
Kuma shi na kallon riban shi ne saboda kuɗin shi zai zuba.
Yana kallon me zai samu saboda kuɗin da zai saka. Saboda haka shi ya sa muke tunanin mu idan da gwamnati za ta duba lamarin, ko ba a bamu ba, mu a matsayinmu na ƙungiya a ce mana ku kawo list ɗin manomanku, a tura musu text su ce su karɓa kaya, mu hankalinmu zai kwanta.
Za ku ji daɗin hakan.
Za mu ji daɗi, ba ruwanmu da wannan a ce wai sai mun ga kayan hannunmu.
To amma misali yanzu ka kawo bayani akan cewar kuna neman wato real manoma, wato asalin manoma. Shin akwai wani mataki ne kuke bi ta hannun ko dagaci ko mai anguwa ko wasu shugabanni, wanda tun da kila gurin da za ku je ba ku da ido, wanda zai tabbatar muku da cewa wani ko wance su ne manoma ne na gaske, ko kuna amfani da kawai abin da kuka gani a zahiri?
No. Abin da muke yi shine idan muka zo jiha, muna samun shugaban jiha da muke naɗawa daga nan. Idan muka naɗa, muna kiransu coordinator, state coordinators.
Wakilin ku.
Su chairman, state chairmans ɗin suna da local government chairmans da muka yi structure ne daga sama har ground level. Muna taɓa grassroots ne. Da wannan chairmans na local governments ɗin, su za su samu sarakunan local governments ɗin su ce, "To ranku ya daɗe, mun zo muna neman manoman gaskiya wanda kuka tabbatar da su, za mu ba su bashi, domin idan muka ba su Za su dawo da abin da suka noma, mu cire abin da suka samu riba mu bar musu. Saboda haka muke son masu gaskiya wanda suke da patriotism, domin mun kawo ci gaba ne. Amma idan muka samu gurɓatattu, za su ɓata tafiyar, zai zama na gaba ba za su samu ba. In muka yi haka, ina ga ni da kake gani, a last 2 weeks ina yawo a gaba ɗaya North East ne. Na je Taraba, na je Adamawa, na je Borno, na je Yobe, na je Kano, na je Kaduna, na je Jigawa. Duka wani jihohin da nake gaya maka, wannan fitan da ne na kewaya, sannan na sake yanzu ina shirin zan ƙara fita wa sauran jihohin da ban je ba. Abin da muke yi shine muna zuwa mu tabbatar shin manoman da aka bamu nan na gaskiya ne, saboda karin mu je mu nemo musu kaya mu ba su, ya zama an samu damuwa. To mu wannan muna yi ne fa saboda sadaukarwa, saboda mu mun san in fact kaga wannan gwamnatin, kaga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu nan, idan suka yi garaje, yunwa ya kai talakawa, ya kai su level ɗin da za su fito su yi zanga-zanga, ba za ta yi kyau a Najeriya ba.
Saboda me?
Yanzu kai kana ganin news, Kenya sun yi zanga-zanga. Meye matakin Kenya? Gaba ɗaya girman Kenya gaba ɗaya bai wuce Kaduna da Kano ba, ƙasar gaba ɗaya. Amma da suka yi zanga-zanga, me ya faru da shugabannin? Yanzu idan Najeriya ta ce za ta yi mutum mai ƙasa mai mutum miliyan 250, su me kake tunani zai faru? Najeriya tana da bambancin ƙabilu daban-daban, akwai bambanci na addini. Idan aka fara wannan zanga-zanga, ba wai zai karkata kan abin da Kenya suka yi ba ne, zai raba kafa. To gaskiya ni ba ni fatan gwamnati ta bari har a kai wannan level ɗin. Ni a nawa shawarar, a yanzu ne ya kamata duk wani intervention da gwamnati ta san ta yi ta sake shi. Babu tsari, kar a ce za an biya wani due process a cikin sati 2 nan a saushe hannun talakawa. Kar a ce za a yi due process. I am telling you this.
Ya amma baka kallon kuma kwanan nan gashi gwamnatin tarayyar ta ce ta cire haraji na wucin gadi ga wato damar da za a ba wato a shigo wato da kayan abinci ƙasar nan saboda waɗannan matsalolin aka wuce musu.
Ka bani dariya. Ka san ita gwamnati idan ta ce ta yi abu, ta yi. E, lallai media ta yi.
Me bambancin za ta yi da kuma ta yi?
Bambancin za ta yi labari ne, ta yi kuma muna so mu ga action ne. Abin da nake son ka gane shine, da gwamnati ta ba da dama a shigo da shinkafa ba duty ko a shigo da kayan hatsi ba duty, muna so gwamnati in tana so a yi abin nan da gaske, gwamnati ta ɗauki kuɗaɗe ta baiwa sabbin ƙananan 'yan kasuwa, ba manya ba. Ta ba wa ƙananan 'yan kasuwa, ta ce shigo min da masara buhu 10,000, shigo min da masara buhu 100,000, shigo min da masara buhu, ta ba kamfanoni kwangila. Kuma tana son masaran ya shigo, kamar dai yadda za mu yi production mu ba da kaya, su ma haka za musu. Su kawo kaya, a ba su profit margin ɗinsu, su tafi. Kayan kuma a sai da shi, a karya shi, a sai da shi a farashin kasuwa. Shine kaɗai zai taimaka. Amma kuma in gama wannan magana, ka abin da na gaya maka nan da kamar wuya. Dalili shine akwai wanda 'yan kasuwa ne, suna da ƙazamin kuɗi kuma suna da connection a ƙasan nan, yanda ba zai yiwu su bar hakan ya faru yadda nake faɗan nan.
Wato su suka bari hakan yau kamar asara ce a gare
Kasuwarsu za ta karye ai. Yanzu akwai wanda ya siyo kayan da zai iya kai shi wata 3 yana sai da shi. Yanzu Tinubu ya ba da dama ka shigo da shinkafa.
Kuma kayan da ya shigo ya riga buga lissafi da adadin riban da zai ci.
Kai in akwai yanda zai hana ka Idan akwai yanda zai hana ka shigo da shinkafan, ai zai hana ka. To saboda shi kayan safa akwai duty a kai, saboda ya riga ya biya. Idan ya bari ka shigo da naka, dole ya karyar da nashi saboda ya karɓar da nashi. To haka ba zai bari su bari a yi wannan ba. Amma ni kam a gani na ko a samu, in ba za in za a iya a yi hakan din, a samu yara masu zafin rai wanda suke da capacity da za su iya shigo da kaya, su kawo kayan nan, wanda suke jin suna so su canza matsalar Najeriya, su kawo kayan nan. Ban ce ni ba, ban ce kuma ƙungiyarmu ba, amma na san a cikin ƙungiyarmu akwai mutanen da aka ce in zaƙulo su, aka ba su biliyan, za su shigo da kayan nan. In dai akwai immunity, ba abin da zai faru, kayan nan zai shigo. Duk taurin kan ko ma waye ba zai hana kayan nan shigo ba, tunda gwamnati ta ba da dama. Amma dai abin da ni nake sassautawa a cikin magana ta shine, ƙasan nan Da yanda muke kallonta da yanda take akwai bambanci. Do ba mu san abin da yake ƙarƙashin ƙasa ba, saboda ba a faɗa mana. Don gaskiyan magana, ko Tinubu na san akwai kan gaushin da yake zaune. Kan gaushi yana nufin akwai abin da yake damun shi a ƙasan nan wanda ba zai iya maganin shi ba, kallonsa kawai yake.
To a ce ya fi ƙarfinsa kenan ko dai?
Ai ba za ka ce ya fi ƙarfinsa ba, saboda a zahiri ba a faɗa. Amma gaskiyan magana akwai abin da zai fi ƙarfin shi. Ka kalli Najeriya fa. Buhari lokacin da ya hau Najeriya da zafinsa ya zo, me ya faru? Da ya laushi bai kaji ya yi shiru. Buhari sai da ya zama zakin roba kafin ya sauka. Tinubu ya hau da zafinsa. Daɗi na da Tinubu kuma yana dariya yake hukunci. Shi ba za ka gane alƙiblansa ba.
To da wasa zai
Yana chameleon leadership yake yi. Zai fito muku da nan, sai ya baku kafa, sai yi nan. Kai, karka ce ina fasa gwamnatin Tinubu a nan. Mu dawo kan maganar noma.
So misali, ita wannan ƙungiya taku ta Farmers Association of Nigeria, duba da cewar kuna fafutuka ganin kun ilmantar da manoma kai da kuma hanyoyin da kuke bi domin ganin cewar kun sami wato wani tallafi daga gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun kamfanoni domin ganin an bunƙasa harkar noma, musamman a arewacin Najeriya. A abin da ya shafi shi wannan yarjejeniya tsakanin ku da manoma, shin so da dama za ka ga akwai waɗanda akan ce musu manoma a ba su wannan bashi, amma kuma duk waɗannan matakan da ka faɗa baya za ka je ko ku gani kuma kuna da wakilai, amma sabo waɗanda kila ko sukan karkatar da wannan kuɗi da ake ba su ko kuma wannan bashi da ake ba su. Wani mataki kuka ɗauka domin ganin cewar kun kauce ma irin wannan abin da yake faruwa da sauran wasu ƙungiyoyi?
Shine matakin farko da na gaya maka, masarautu. A zamanin can baya ma duk wanda ya aiki da masarautu, kana jina, yana yin nasara. Saboda masarautun gargajiya suna da kunya, suna jin nauyi a ce sun yi abu kuma ba a yi nasara ba. Saboda haka in ka zo wa da masarauta abu, saboda kar su yi abun kunya, ka san mutanen masarautunmu, kar su yi abun kunya, za su baka manoman gaske, manomin gaske. Sannan kuma recovery din da zaka karɓa a wurin manomin ma a fadan ake zuwa a karɓa. Kaga gaskiya kenan. Saboda haka gaskiya layin da ya rage wa Najeriya ita ce, in dai layin da ya rage wa manoma yanzu, ƙungiyoyin manoma, shine su kama masarautu su ba su manoma. Sannan in suka kawo kayan su je ƙofar masarautu su raba. Daga ƙarshe masarautun da suka san manoma, manoman da suka san masarautu, su ne za su karɓi kayan, kuma su za su dawo da kayan masarautun, ku zo ku ɗauki kayan ku, su cire riban su. Ni ina ga in dai haka za a yi, kaga mulki, kaga shekarun baya can, shekara 100 da ya wuce ko 200, ai masarautu ke da fawa kafin abun gwamnati waye waye ya zo. To a wancan lokacin ba a zaune lafiya. Ni da Tinubu ya ce an mai da national anthem na shekarun baya, na ɗauka za mu dan za a yi rotating ne a dawo abubuwan baya.
Komai tsarin bayan.
Eh, sai na ga kuma shiru, iya national anthem So na so a ce an ɗan yi reverse, saboda gaskiyan magana an ce wai, na ji wani malami kwanan baya na magana, ya ce wai Tinubu ya ja gaba, ja gaba, ya ja gaba, ya dawo da mu baya.
national anthem ne.
Tuni na ɗauka da aka dawo da national anthem, na ɗauka baya za a kawo mu.
Eh, za a dawo, za a bin. Na'am, to duba da na'am, to.
To Gaskiyan magana, kana ji, a shawarce ni in zan ba wa gwamnati shawara, kana ji na, a yi irin wancan program ɗin na Anchor Borrowers, amma in an ga dama a sauya mishi suna, a baiwa mutane kuɗi ko a ba su kaya, kar ma a ba su kuɗin. Ko da yake akwai gurɓataccen ƙungiyoyi gaskiya. Abin da ma ya sa muka ƙirƙiri ƙungiyarmu kenan, saboda muna ganin mun san abin nan, mun san ya yake, mun san idan aka yi nan za a samu nasara, mun san inda za a ɓaci. Saboda dukkan mu nan da ka gani a cikin wannan ƙungiya, yawanci mutane ne wanda suke da experience akan abin da ya ta faruwa. Haushi ya riƙe mu, muka ce kai, bari mu yi leadership din mu ga me zai faru. Shi yasa muka zo muka fara national structure din, saboda idan Allah ya taimake mu, gwamnatin tarayya ta ce bari ta gwada mu, za a sha mamaki a ƙasar nan. Production da za mu yi sai mun tsoratar da kowa a ƙasar nan. Kuma ni na tabbatar wannan ƙungiyar namu kaɗai, in aka ce an ba mu kayan noma enough, za mu iya ciyar da ƙasar nan.
Kai tsaye.
Kai, na faɗa maka wannan magana, kowa ya naɗe hannu ya koma gefe. Manoman da muke da shi ko idan suka sa abin da muka ba su a ƙasa, a ba mu immunity da kyau yadda za mu yi monitoring ɗinsu, to ina gaya maka abin da za mu yi producing, Najeriya sai dai ta fara export.
To duba da cewar kuna ta fafutuka akan kun samu tallafi daga ɓangaren gwamnati domin tallafa manoma, damunan nan fa ta riga ta sauka kuma ta fara tafiya. Shin A ba kwa ganin cewar wankin hula zai iya kai ku dare? Kila abin da kuke so ku cimma, kila abin da kuke son ba ku samu ba, ya za ku yi da su waɗannan manoma?
Wato yana daga cikin abin da yake cimin rai. Kewayawa da na yi jihohi, na ga manoman da mun sa musu rai sun shuka kayayyaki su a ƙasa. Sun je sun wani ma ya sai da abubuwan da yake da shi kaf ya shuka, tunaninsa za mu kawo taki ya ƙarisa. Gonakan yanzu suna nan suna tsaye suna label ɗin taki, amma gwamnati da ta fidda takin sai ta sa mishi kuɗi. Wanda kuma palliative ɗin ne.
Eh, to yanzu mu dan je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo. To masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na gidan talabijin na Kaftan TV na birnin tare Abuja a cikin shirin namu na Abuja yanzu kuma za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu a zai dora. A sakatare, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci kaman kana jawabi.
Ina maka magana ne akan yadda aka raba takin a ƙasar. Tsarin da aka raba ɗin to ya yi a sabon administration, amma bai yi ba a wurin manoma. Saboda manoma sun saba ne ka ba su kaya haka kawai, idan suka gama production su dawo maka da kayan. To amma mafi yawa wai sai a ce sai an ba da wani percentage na kuɗi. Manomin gaske ina ya ga kuɗi? In ya tashi ya ƙoƙari ya maka shine ya je ya biya maka kuɗin shuka, kuɗin mechanization da sauransu, ya maka land preparation. Amma ka ce ya baka kuɗi kafin ka bashi taki, to yana da kuɗin me zai karɓi takin ka?
To.
So abin da yake faruwa shine tsarukan sun bambanta da tsarukan da mu muka gani zai yi favoring manoma. Wana daga cikin abin da ya sa har yanzu wasu ana ta kawo mana offer mu zo mu yi aiki da waɗannan. Idan muka buga lissafi sai mu ga za mu sa manomanmu a ciki za su iya yin asara. Saboda kaya ne an baka abin da bai wuce 100,000 ba, ana claiming kayan 200,000 a hannunka. Ta ina za ka samu kuɗin? Production yana ba da kaya, amma kuma ai zalunci ne ka nemi riban sama da kuɗin da ka bayar. Wani zai ka nemi riban 150% na abin da ya bayar. To profit me kake yi da za ka yi haka? Dan manomin kansa abin da zai samu is 150%. A tsarin noma in ta yi maka kyau za ka samu 150% riba. So idan aka karɓe shi fa, me kai kenan?
Na'am, ita wannan Ita wannan ƙungiya ta ku ta Himma, shin a ɓangaren noman damuna ne ta mai da hankali ko har da ɓangaren noman rani duka gaba ɗaya kuna running?
Ka zama aiki, ka yi aiki. Muna rani, muna damuna. Manomanmu na rani mun san su, manomanmu na damuna mun san su. Akwai na damuna da rani mun san su. Abin da muka yi shine mun sa service providing company ta kewaya duka jihohin nan, ta yi capturing farmers based on yadda na gaya maka wurin masarautu daban-daban. Amma yanda muka yi shine idan kana noman masara mun saka, idan kana noman shinkafa mun saka, sannan in rani kake mun saka, in damuna kake mun saka, in damuna da rani kake mun saka. Haka questionnaire ya fito. Saboda haka duk wani information da muke so mun samu lokacin da muka yi wannan KYC da muka yi, ya tabbatar mana da manoman ba mu da problem da su. Abinda yanzu muke buƙata shine gwamnati ta taimaka, ko allocation da take bayarwa mu a ba mu a madadin bashi, amma a yi haƙuri za mu yi signing agreement, idan manomanmu suka yi production za mu dawo da shi. Saboda ai na san cewa ƙarƙashin Federal Ministry of Agriculture akwai taki buhu miliyan 2.5 wanda CBN ta ba su.
To shi wannan takin an fara ba koko a fara
Yanzu ake rarraba An fara rarraba takin yanzu haka, ana baiwa gwamnoni nasu, ana baiwa 'yan majalisu, ana baiwa sanatoci.
Manoma ake ba?
Saboda ka san tsarin Tinubu shine duk wani wanda aka zaɓo aka kawo shi a matsayin shugaba, shi a kwakwalwansa da lissafinsa wannan mutanen ku kuka kawo su kuka ce mun zaɓe su za su yi mana shugabanci, saboda haka rabonku za a ba su su kawo muku.
Na'am, to amma ba a bibiya?
So kake yi magana da yawa? Abin da nake so ka gane shine wannan tsarin yana da kyau, amma a bunƙasa abun.
A faɗaɗa shi.
Kamar yadda ake yi da ai ana sa service providers suna bibiyar su ga ina kayan yayi.
Za su ga ina kayan yayi da aka baka kayan, wa ka baiwa, sannan manoman ka baiwa, a je a duba eh sun yi shukan ko ba su yi ba. Duk ana wannan aikin, amma a wannan tsarin babu. Gwanda ma wannan program da NAQS Agro da ta da Federal Ministry of Agriculture ta cire a dry season, an engaging service providers, su ma ba a ba su aikin extension services ba, ba su je su ga gonakai ba bayan an shuka. Ni kuma a gani na, in za a ba wa manomi bashi yanzu, a sa wanda za su bi su duba gonan saboda a tabbatar an yi shukan ɗin.
Su riƙa monitoring.
Ka gane ai? Saboda idan ana baiwa manomi kaya ba tare da an bi shi ba, zai dinga sa a dinga amfani da shi ba daidai ba. A tsari a duniyan nan, bari in ce maka, a Najeriyan nan mutane ba kowa ba ne zuciyarsa yake da kyau. Inda an bi tsarin nan da aka kawo na Anchor Borrowers, da ba za ma a yi tunanin yunwa a ƙasar nan yanzu ba. Saboda tsarin shi ne fa a baka ka dawo da shi, kamar yadda na taɓa faɗa maka, a baka ka dawo da shi, shi ma wani ya zo a sake baka abin, a bashi abin da ka dawo da shi. Kenan ba idan aka saka 1 trillion a noma, sai ta yi shekara 10 kuma karuwa za su dinga yi.
To za ta riƙa zagaya kuma.
Kuma karuwa za ta dinga yi. Amma yanzu aka yi pumping kuɗi, sai ka ji ya ƙare, ina yayi, wa ya sani? So wannan dalili, wannan abun ne yasa muke so mu zo mu yi tackling tsarin, mu fito da sabon tsari wanda muna ganin mu za a yi nasara. Ni yanzu da za a kira mu, a kira ƙungiyar mu, a zauna da mu, a gaya mana me muna da tsari, amma ba za mu yi disclosing anan ba.
To misali yanzu da za ka yi ido biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wasu kalamai za ka gaya mai gamsassu akan cewar ku wannan ƙungiya taku ta Farmers Youth Association of Nigeria kuna da tsari a ƙasa da kuma manoman da yake za ku iya ciyar da Najeriya ko duniya ma gaba ɗaya?
To yanzu kai ni gabansa, misali ka kai ni gabansa, abinda zan ce, ranka ya daɗe, ka ce baya jin Hausa ko? Zan yi da Turanci, amma nan Hausa ne, bari na yi Hausa.
Eh, Hausa.
Zan ce, ranka ya daɗe, ƙungiyar Muhimma Youth Farmers Association of Nigeria mun fito da sabon tsari, muna da structure kamar yadda kake so. Wuraren da aka fi noma muka yi capturing, 19 northern state mun yi capturing wuraren da aka fi yin noma. Muna da manoman da za mu ba su kaya su dawo da shi, patriotic manoma matasa. Muka je muka nemo. Abin da muke nema a wurinka shine ka sa a ba mu kayan noma, mu ba sai an ba mu kuɗi ba, ba mu so a sa mana monitoring team da za su ga me za mu yi da kayan. Mu kuma za mu ba da ƙasan nan mamaki, za mu ciyar da ƙasan nan da abincin da sai an ga ina shigo da shi ma sai ya yawa. Yanzu fa ka san inda za mu yi yanda, inda za a gaban shugaban ƙasa nake da ko, inda za mu yi yanda muka tsara ko, da za ka sha mamaki, ranka ya daɗe, mutanen da za su amfana da wannan tsarin, ƙungiyoyin nan duka sai sun kwaikwaye mu saboda irin shirin da muka fitar. Muna da shugabanmu Ahmed Yusuf, president ɗinmu. In ka gan shi matashi ne, amma kuma yanda yake da passion na abu, ni har tsoro ma nake ji game da shi, saboda yanzu nan kullum taɗinsa akwai filayenmu a Jabi, ya kamata mu je mu yi preparation, ya kamata mu shuka. Kullum maganansa noma, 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 amma har yanzu ba a samu wani kuɗin da ko wani kayan da za mu je mu saka a gonakan nan ba.
Shin kun Kun taɓa ido biyu da wato ministan shi ayyukan noman, sannan kuma wani haske kuke gani a ɓangaren shi?
Gona lokaci na wucewa. To gaskiyan magana, idan ka je ofishin minista, komi za a ce maka zai yiwu. To amma ba mu sani ba, administrative process ne yake jan abun, sai ka ga an jima kuna ta jira. Amma sai a ji ka ji an fidda kaya ta can, an fidda kaya ta can. A taƙaice dai kawai tafiyan minista a yanzu yana yi, amma mu har yanzu bai favouring ɗinmu ba, saboda mu muna ganin mu ba mu da gata.
Ba ku ganin ko layi ne bai zo kanku ba tunda akwai mutane da yawa.
Kawai gata ne ba mu da shi. Mu mun zo ne don talakawa, mun zo ne don mu karɓa mu ba su.
To shi ma aikin talakawa yake yi.
Wataƙila ba haka ake so ba, shi yasa ake delay. Amma in haka ake so, ni ina ganin ba za a yi sati ɗaya ba za a kira mu. In dai haka ake so, mun san akwai takin a ƙasar, mun san muna da tsari, muna da structure da muke da shi, mun san manomanmu, an san mun yi capturing manoma, data capturing muka yi saboda a samu real data, current data muka yi haka, amma kuma har yanzu ba a kira mu ba. Kaga kenan in dai yin abin ake so a yi, To ina ga ya kamata kar mu ƙara sati ɗaya a kira mu a ce mana manoman ku nawa ne, ga taki, yaushe za ku dawo mana da abin da kuka shuka. Muna da manoman da yanzu tsabar mun sa sun yi securing land, sun je sun shishuka abin da suke da shi, suna zaune suna jira, sun naɗe hannu suna jiran mu. Kai, a kowane rana ina receiving call sama da nawa a wurin mutane wanda suke son a nema musu kaya ne su samu su yi production, ba cinye kayan nan za su yi ba. Mu ba kyauta muke so ba.
To misali su waɗannan manoma, ko ne kuka ce su shuka ko dama su ne suke yanke sharan za su shuka?
Dama ai manomi manomi ne, ko baka bashi tallafi ba ko ka bashi zai yi, amma in ka bashi zai ƙara.
Zai bunƙasa abun.
Zai bunƙasa.
Na'am.
To mutum ne ya je ya share gona hekta 20, ka zo baka bashi komai ba, iya abin da zai iya shukawa hekta 5 ne. To ya shuka hekta 5 din, sauran gona ya share a banza saboda daɗin baki da muka je muka yi.
Yanzu wannan shine babban ƙalubalen da kuke fuskanta.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Idan za mu samu taimako da gaggawa muna so, saboda ni sanatocin nan ma da zan samu daman haɗuwa da su, ɗan kayayyakin nan da aka ba su na noma, kowane sanata a kowane jiha muna da manoma, ya taimaka ya baiwa manoman da muka yi capturing. Mu ba sai an kira mu ba, kawai a ce ku kawo list ɗin manoman da kuka yadda manoma ne, za mu ba da list ɗin kuma a je a ba su. Muna son mu tura mutanen mu su je su ga an ba su. Kuma in recovery ake so, mu za mu tsaya mu dawo wa mutum da kuɗin da kayan da aka noma da shi. In za a yi haka, mu muna so. Mu ba masu irin kwaɗayi na cewa dole in aka zo ba da kaya sai an ba mu kuɗi mu je mu siyo ba, ba mu da kes da wannan. Muna son wannan matsalar yunwan ne kar ta ƙara wata 6 a Najeriya.
Wato a magance ta.
Kar ta ƙara, saboda in ta ƙara akwai damuwa, akwai damuwa.
To duba da cewar duka wannan fafutuka da kuke yi kuna yi ne wato a ganin ci gaban manoma da kuma wato abin da ya shafi wato ci gaban ƙasa. Shin tafiyan wannan ƙungiya naku na manoma ya taƙaita ne iyaka arewacin Najeriya ko har da jihohin da suke kudancin Najeriya?
Muna da ɓangaren jihohin kudanci, amma akwai iya jihohin da muka ɗauka 'yan tsiraru haka, ba duka ba. Dalili shine akwai wuraren da kwata-kwata noman baya yiwuwa, akwai wuraren da yana yiwuwa. To sai muka yi selecting wasu state da suke yiwuwa, muka yi za mu yi amfani da su.
Na'am, a nan gurin ma kuna da shugabanci?
Eh, akwai, muna da shugabanci, sai dai ba mu ba da ƙarfi a yanzu gaba ɗaya ta can ba, saboda ai inda ake da land ɗin ya fi yawa ta arewa. Da mun samu mun fara a nan, to za mu kewaya ko ina. To amma iya inda muke ganin muna da ƙarfin gwiwan cewa za mu iya production a wurin ma ba mu samu goyon baya ba, sai inda ba mu da ƙarfi sosai, ba mu da, muna da kokonto akan cewa za mu iya samar da. Duk wanda ya ce maka zai je ta can yayi noma mai yawa, sai a hankali, sai dai livestock raising da sauransu, irin abubuwan kiwo da sauransu. Nan kam za a samu ta can, don Himma din ta yi comprising abu da yawa ne, akwai maganan kiwo.
Duka a ciki.
Amma yanzu ba mu mai da hankali kan maganan kiwo ba ne, saboda shi kiwo din muna ganin za mu samu kuɗi ne daga ƙasashen waje. Kuma ma na ji an ce Najeriya ta samu collaboration da Saudi Arabia akan maganan samar da nama ko?
Na'am.
Wannan ma muna son a shigar da mu a ciki, saboda yankunan kudun wannan manoman mun nan kusan na kudun nan duk na kiwo ne, ba na noma a ƙasa ba ne, saboda yankunan su duk wani duwatsu ne, ba su da wurin noma. Kiwo suke yi. Akwai goat farming, akwai sheep farming, kowa da irin kalan gonansa.
To a ɗazu ka kawo ƙorafi akan ana ta raba ma sanatoci wato taki. Shin wannan ƙungiya taku ta taɓa ɗaukan kanta ta je National Assembly domin ganin shugabannin wannan gidaje domin miƙa musu ƙorafi ko kuma wani abu da kuke ganin za a iya tallafa muku da shi a wannan tafiya?
Sai dai in yanzu za ka mana hanya, in yanzu za ka yi mana hanya mu je mu gansu, mu yi ido da ido da su, za mu so haka. Amma gaskiya ganin su na wahala.
Eh, kun taɓa kwatantawan?
Mun kwatanta ya fi sau nawa, muna samu mu gansu ne? Mu ba kowa ba, ba zai yiwu ba. Amma ni na san idan yanzu wani ya ga wannan tibin ya ji yana son ya taimake mu, zai iya neman gidan tibin nan a nemo lambar mu, saboda in muka ba da lambar mu yanzu sai mun ba da kuɗi. Mu manoma ba kuɗi gare mu ba.
Wato dai ƙofa buɗe take.
Kofa buɗe take.
To ɓangaren gononi, akwai gonan da kuka taɓa gana da shi ku gabatar da wannan ƙudurin naku?
To yanzu dai da ganin kasancewar gwamna Bago yana da ra'ayin noma sosai a ganin mu, mun tura mishi leta, muna buƙatan taimakonsa wa manomansa wanda suke ƙarƙashin mu, manoman jiharsa, ba wai wa duka ƙasa ba. Saboda haka mun tura mishi leta Ta ƙarƙashin AFAN mun ce to muna neman taimakonsa, muna da manoma a yankin wanda muke son ya ba su tallafi ko kuma ya ba su bashi, idan suka yi production za su bashi. So ba mu san response ɗin ba har yanzu, muna jira. In aka ce mana mu zo, za mu zo.
Na'am, to duba da cewar duka wannan abu kuna fafutuka ne domin ganin wato an samu wadataccen abinci a ƙasa. Shin da wani kamfani ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya za ta ɗauki kaman biliyan 5 ta baku, za ku iya samar da adadin abinci kamar nawa?
Idan yanzu a ce an ɗauki naira biliyan 5 an bamu, zan iya shata layi in bugi kirji in ce maka za mu iya samar da abin da zai kai 10 biliyan. Wannan na rage ma ne saboda a tsarin noma, inda an yi shi yadda ya dace, za ka samu 150%. Idan yadda na faɗa maka ne, zan ce maka 15 biliyan za mu samu. Na rage maka ne saboda irin abin da za mu fuskanta na girman kuɗin. Ka gane ai? So amma ni a nan abin da kawai nake faɗa shine, idan ba za su ba mu ba, su bai wa manomanmu. A kira mu a ce ku kawo manomanku mu ba su kaya. Kwanan nan na ji daɗin wani magana, President ya kira ni ya ce mini mun samu SA to the President on Agriculture ya ba da fom a ciki a kai na manoma wanda zai ba su kaya. Mun cike, har yanzu dai shiru, ba a kire mu ba. Mun sa manomanmu, ba a kire mu ba.
Ba labari.
Ba mu san menene yake riƙe abun ba. Damunar kuma ba jira za ta yi ba, damuna ta Allah ce.
To duba da cewar damunan ta sauka, ana ta shuka, yanzu kuna ganin aka ƙara wata ɗaya biyu tallafin nan bai zo ba, yaya za ku yi approaching ɗin su waɗannan manoma naku?
Babu wani abun kunya a ciki, sun san mun yi iya ƙoƙarinmu, tun da duka manomi babu wanda muka cuta, ƙoƙarin taimakon su muke yi. Don mu ƙungiyarmu ko registration ba ma yi. Waya ce rijistan ƙungiya ba ma yi. Abinda muka sani kawai shine mun ɗauko list ɗinsu, mu muka yi ƙoƙari muka samo list ɗinsu, sannan kuma mu muke ƙoƙarin mu nema musu tallafi, saboda mun san cewa at the end of the day idan suka yi production za mu iya samun excess da za su iya taimakonmu da shi a matsayin commitment. Wannan shine burinmu. Misali, gwamnati ta ba mu takin da ya kai naira 200,000. A ƙarin tsarin kasuwa, takin nan idan ka saya, za ka sayi masara da shi a prevailing market price na wannan lokacin da abinci ya nuna, zai kama maybe 25,000 buhu. A yanzu masara na 90,000 ko? To amma mafi a ƙarshen damuna yana da 25,000, amma a lissafin analysis na yanzu ana tunanin masara ba zai kasa da 40,000 ba, duk sauƙinsa. To misali an baka 200,000, buhu nawa zai siya? Buhu 5, haka ne? Idan manomi ya dawo da buhu 6, ƙungiya ta samu nawa? Buhu ɗaya. Kaga ya dawo da bashin wannan buhu 5, kun samu buhu ɗaya. To tsarin ƙungiyarmu ko rijista babu. In muka zo ba da kaya ma kuma ba za mu karɓi kuɗin kowa ba. Free za mu zo mu ba da kaya, a kawo mana duk wanda aka ga dama. Hukuma kowa ya tsaya a kanmu mu ba da kaya. Mu abin da muke so shine idan muka ce za mu je mu ga gona, a taimaka a mana backup, kar a sace mu. Saboda akwai, muna da group na leadership na kowane jiha da za su dinga taimakon mu. Bro, gaskiya akwai civil defense, DSS suna gaya mana za su taimake mu. Duk jihohin da muka kai letocin mu suna gaya mana suna da agric department, za su taimake mu. Wannan abu su ma ya dame su. To amma tukunna mu yanzu mu samu kuɗin ko mu samu kaya.
To yanzu misali, ka san damuna harka ce ta lissafi, wato ta calculation. Yanzu abin da ya shafi masara da abin da ya shafi kamar irin shinkafa, in aka shuka ta daina da samu wata 2 zuwa 3, kusan sai dai a yi maganan wato a girbe ta. Shin in ya kai ga kun kai wata 3, ba fata ake ba, ba ku samu wannan tallafi ba, shin za ku canza tunanin manoma ne daga cewar kun fita daga sabgan, kun fita daga noman damuna, yanzu kuma za ku koma ga rani, ko ya matakin ku na gaba yake?
Bari in buga maka ƙirji yau in gaya maka wani magana. In gwamnati bata ba mu ba, ko da a wurin kamfani masu production na taki ne, za mu yi magana da wanda suke son marketing su ba wa manomanmu bashi. Saboda gaskiya har a cikin rai muke jin cewa mun sa musu rai, muna son su samu.
To wannan dalilin ne ya sa muke tunin by all means muna ga muna zuwa, muna zaune a Abuja, muna da connection da za mu iya samarwa, amma har yanzu abin ya gagare mu a gwamnatance. Yana daga cikin abin da ya sa da ka ce mini a zo a yi wannan program din, na ce gani, saboda idan muka aka ga wannan program din, za a ji cikin mu. Wataƙila wani ya ji a ransa yana son ya gan mu, ya biyo ta hannunka, kai kuma ka kira mu. Kuma abu ne mai sauƙi. Mu yanzu we are ready, muna jiran collaboration ta kowane fuska.
Ƙofa buɗe take.
Muna jiran collaboration. In dai maganan production kake so, ka zo ka same mu. Za ka ga duk vibrant youth ne, duk matasa ne. Shekara dukkanmu ina ga ba wanda ya wuce shekara 40 dukkanmu, amma kuma duk kowa da tunanin cewa ya za a yi production. Gaskiyan magana, idan Najeriya ta rincaɓe, mu ne matasa, mu ne muka samu damuwa.
Na'am, to duba da cewa wannan ƙungiya taku kamar sabuwa ce, kuna da alaka da wasu ƙungiyoyin manoma a ƙasar nan?
To, alaka kamar yaya? Idan ka ce alaka, yana nufin mun taɓa karɓan kaya a wurin su ko me?
Eh, ma'ana tunda ƙungiyar ku sabuwa ce, dole za ku ƙoƙari ku ga kun ilmantu ko kun fa'idantu da wasu abubuwan da yake su sun saba wato alaka da shi.
Alakar mu da su, ni da kake gani tsohon service provider ne. Duk wani RIFAN da waye da waye na yi aiki da su, amma ni technical assistant ne. Mu muke zuwa mu je gona mu yi mapping, mu yi data capture, mu tantance manomi, aka zo ba shi kaya mu ba shi kaya, in za a extension service mu sa a yi. Saboda haka akwai alaka, amma irin waccar alakar. Alakar mu da su na yanzu kuma mun shigo layinsu ne. Muna so mu tun da mun san matsalar, sai mu gyara matsalar. Technically mu yanzu akwai noman da in muka ce za mu yi a kowane jiha, za mu iya yin gonan da za mu yi monitoring da zai kai 2000 to 3000 hectares a wuri ɗaya. Saboda na san ba inda za mu dira mu ce muna da kayan aiki za mu yi noma, manomanmu ba su yi sacrificing gonakansu suka kawo ba. Akwai manya-manyan mashina da in gwamnati ta ga dama za ta shigo da su. Akwai mai shuka, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Mutum da aikin da wannan inji zai yi a rana sai maka 500 hectares. Saboda haka akwai yanda za a yi a irin wannan manyan gonakan in ma hakan ake so. Manomanmu kuma akwai yanda za a yi mai monitoring ɗinsu shi ma in hakan ake so. Duk mun shirya komi, kawai yiwuwan abun muke jira. Kuma gaskiyan magana, abin da nake gaya maka shine, na faɗa na maimaita, in dai ana son a taimake mu, sati 2 nan, kafin nan da sati 2 muna sa ran za mu ji kira daga gwamnatin tarayya. Kuma wannan kiran insha Allahu zai sauya tunanin 'yan ƙasan nan, saboda ana tunanin kamar kowane matashi, kowane mutum a ƙasan nan macuci ne. Za a ga misali a ƙungiyarmu.
To idan Allah ya sa gwamnatin tarayya ta kira ku kuma ku samu abin da kuke buƙata, ya za ku ji da kuma fatan da kuke?
Za mu yaba wa gwamnati, amma da farko kafin mu fara sai mun tabbatar mun yi ƙoƙarin mun yi nasara akan abin da aka samu, saboda mu samu baki. Don yanzu in aka ba mu kuɗin nan, aka ba mu kayan nan, an sa mana abu a hannun ne, ana so a ga me za mu yi. Mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ba da mamaki, saboda mu bugi ƙirji mu gaya wa Najeriya matasa za su iya karɓanta, za su iya gyara wannan matsalar yunwa. Saboda gaskiyar magana, matsalar yunwan nan mu za ta shafa gaba kaɗan.
O, matsalar yunwan dama ƙarancin a
Production ne. Na faɗa na maimaita, na ce maka production ne. Kaga wannan matsalar yunwa, inda a ce yanzu a Najeriya akwai abinci da yawa, ba za a yi tunanin shigo da shi ba ai. Saboda akwai kayan. Yanzu rashin ƙarancin abincin ne. Ya za a yi abinci? Kai ka ɗauka 'yan kasuwa ne suke sa su ɓoye ko? To bari gaya maka, duk yanda ɗan kasuwa zai cire kuɗi, in dai ana production, wallahi dai gaji da saya, sai dai ya karyar. Mai Buhari ya yi lokacin da ya fara fito da taki, ana saya ana ta ɓoyewa, ana saya ana ɓoyewa. Da aka yi wani cycle kawai sai ga takin ya fara fita saboda ya fara expire. Ya za su yi to? Lokacin bayan da za su yi, an ta shigo da shi, an ta shigo da shi, da ya zo yayi yawa sai zama kawai kowa ba abin da yake, ba abin da zai da ya wuce ya noma. To saboda haka ne aka samu wannan sauyin, kaga an samu sassaucin kayan abinci da sauransu. To da ya zo ya fara tashi kuma matsalan fetur da waye ɗin nan, shi kuma wannan matsalan tattalin arziki ne gaba ɗaya. Saboda gaskiyan magana, Najeriya iya production ne matsalan mu. Inda za a yi kamfanin kaza, kamfanin kaza, kamfanin kaza, a daina importation sosai, to wallahi ba ƙaramin Tattalin arziki, GDP mu tashi zai.
Na'am, shi kamfanin da kai magana kun yarjejeniya da shi, shin idan ya ɗauki wannan kuɗi baku kuka ba manoma suka yi noma, a yarjejeniyar da kuka yi kuɗi ne za ku mayar mai koko shi ma kayan amfanin gona ne za ku ba shi?
Amfanin gona suke so. Kuma mun yi magana da su, mun nemi iya sassauci da manomanmu za su ji daɗi. Kuma shi ma akwai wani shine CEO na kamfanin, Alhaji Moshood Abiola, CEO na Adequate Agricare Services Limited, ya ce mana idan dai ya bamu abin da za mu dawo mishi da shi a ɓangaren shinkafa, ba fi da ba yi magana akan wai EOP da waya ba, abin da za mu dawo mishi a ɓangaren shinkafa buhu 2 ne na zababben shinkafa.
To Alhaji Abdulkarim, duba da yanayin lokaci, me kiranka a ƙarshe ga gwamnati?
To gwamnati dai, kirana da ita, kirana da gwamnati a yanzu shine ta taimaka ta ɗau mataki da gaggawa akan abin da muka nema. Kuma gaskiyan magana, abu na biyu, ba ni son gwamnati ta bari matasa su ɗau zafi har su fara wannan abin da ake maganin yi.
To muna godiya da wannan amsa gayyata da kai, da fatan nan gaban kan kwasa ƙofa za a ƙara ba mu wannan dama.
Insha Allahu.
To da fatan za huta lafiya. To masu kallon mu, duba ne lokaci, a nan za mu ja da za mu shirin namu na yau. A madadin babban bakon namu, wato Alhaji Abdulkarim Usman, sakataren ƙungiyar matasan manoma ta Himma Association of Nigeria, a madadin hukumar gudanarwa da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai kuma inda suka sada muku da su, duk a madadin su ni su Shehu Lakon jagoranci cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.